Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kamar ya baka sani ba, a ruwa ake shan ciki, balle ka ce mana a ruwa ta sha? Anti Zakiya ta magana karan farko tun shigowarsa a hasale. Tabbas ba a sha a ruwa, amma ina ga ita kam dai a can ta sha shi. Dan ni dai ban taɓa tarayya da wata mace ba bayan matata. Allah shine shaidata. Sannan ban taɓa ganin yarinyar nan da idanuwana ba sai a gidan nan. Amma kuma tabbas na yarda Abdulmutallab ɗana ne. Ina kuma kan binciken ta yanda aka samar min da shi insha Allah. Shiru falon yayi tsawon lokaci, sai Uncle Ahmad da wani tunani ya zo masa a zuciya. Dan shi dai shaida ne akan AK, bai iya ƙarya ba. Ya ce, Abdulmutallab, maganar nan ba wadda mutane za su ɗauka ba ce, balle su fahimce ka. Amma sai nake tunanin ko kun taɓa yunƙurin yin wannan dashen na zamani da ake ta nusar da al'ummar musulmi rashin amfanin shi. A karan farko yake ya ɗago ya dubi uncle ɗin nasa da rannin idanuwansa. Haka ma mamma da Anti Zakiya a razana suka dubi Uncle Ahmad, har hakan ya ba ma mama da Hajiya Iya mamaki. Da sauri yake girgiza masa kai. Wallahi uncle, ni ban taɓa son hakan ba, dan baya ma burge ni. Na tabbatar idan Allah ya so zai bani. Da bai bani ba kuma kila hakan shine ya fi alkhairi a gare ni. Cikin jinjina kai Uncle Ahmad ya ce, na yarda da kai Adnan. Nan baka taɓa yi min ƙarya ba, sai dai wannan al'amarin yana buƙatar bincike, musamman ga matarka, ko ta taɓa wannan yunƙurin aka samu kuskuren ɗaukan sperm ɗinka aka saka wa ita yarinyar ba da sanin ku ba ku dukkaninku, tunda wannan matsalar kan faru saboda son zuciyar wasu likitocin ko kuma daga likitocin matsalar take baki ɗaya. Wani irin mugun tari ne sarki Anti Zakiyar da har sai da aka bata ruwa. Ita kanta mamma sai gumi take gogewa a kaikaice. Cikin rawan murya ta ce, hakan ba mai yiwuwa ba ne, ta yaya za a yi yunƙurin hakan ba da sanin shi ba, kuma shi da yake a London, yarinyar na ƙauyen Katsina, ta yaya hakan zai faru? Ya dai zauna ya yi tunani ko wani akasi ya taɓa faruwa. Hajiya Iya da zuciyarta ke kai kawo da nazarin kowa a wajen, ta ce, ina ga to wannan maganar fa babba ce gaskiya. Mu ajiye ta a yanzu, idan an gama biki lafiya sai mu yi ta a tsanake. Dan yanzu haka ga Huzaifa na ta kira na, kun san ana jiran mu a wajen walimar can. Babba da shi kanshi tunanin da zuciyarsa ta fara canjawa daga akalar zargin AK da yake har yanzu zuwa zancen ɗan uwansa. Cikin gamsuwa ya ce, hakan shine daidai inna. Tabbas a wannan gaɓar su ma su mamma sun fi buƙatar tsayawar zancen su samu dama da sararin yin nazari. Na haka duka suka amince. Sai dai ba su so zuwa wajen walimar ba, mama ce ta takura musu akan sai fa sun je ta dole, ko shi ma yake din zai ji sanyi a ransa ai. Gudun zargin wani abu daban daga AK ya sa su yarda suka zarce, dan ya tsatsare su da idanuwansa daga baki ɗaya suka burkice da abubuwa kala-kala da shi ma bai san adadin su ba. Sun isa katon hall ɗin da za a gudanar da walima da liyafar cin abincin rana ɗaya, wanda ya ƙawatu ya kuma cika tab da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga manyan malamai da za su gabatar da lectures. Sashin mata daban, na maza daban, babu ruwan wani da wani. Hakan ne ya sa ma AK nutsuwar da yake buƙatar samu. Suna isowa aka gabatar da addu'o'in da suka shafi komai na rayuwa kafin aka fara abin da ya tara mutane. Malamai sun ragargaji lectures masu ratsa jiki akan aure da zamantakewar rayuwa da ta sa jikin mutane da yawa yin sanyi. Zinnira amarya da dai har yanzu bata san waye mijin nata ba ta sha kuka. Ita ma lectures ɗin sun shige ta matuƙa. Lokacin sallah na yi aka fita aka yi sallah azhar, sannan aka da aka ɗora da cin abinci. A hakan ma dai malamai na ci gaba da aikinsa har zuwa la'asar da aka rufe da addu'o'in fatan alkhairi ga ma'aurata. Da yawan mutane daga nan suka fara kama gabansu, wasu kuma suka koma gidansu. AK domin rakiyar amarya ɗakinta da za a yi da wuri. Duk da dai Hajiya Iya ta ce 'yan danya ba za su koma a yau ba, kamar yadda suka sanar. Ta ce su bari sai Allah ya kai mu gobe. Sai su ɗan Musa sun tafi tukunna su su tafi.
Sun ƙi jin daɗin hakan don san garin ba isar siye ba, musamman da kowa yake samun isasshen abinci mai rai da lafiya. Suna dawowa ba za a zauna ba, Hajiya Falmata ta yi ma amarya shiri na musamman wanda ya kai su har bayan isha'i. Ana idar da sallah ta kammala naɗe ta cikin haɗaɗɗiyar lafaya da ta yi matuƙar yi mata kyau. Zinnirar danya mai tallar riɗi da gyaɗa yau sai ga ta ta fito a matsayin amarya. Daga haka aka mika ta wajen su Baffa da manyan iyaye. 'Yan Bauchi suka yi mata fada da nasiha matsayinsu na iyaye. Sai ga Hajiya Iya na shara hawaye. Haka masu Minal kuka suke sosai. Abin gwanin ban tausayi. Sa'a ma sai da ta kama kuka, dama ta sha wani adanya. Tunena kuwa tana kwance rijib babu lafiya, don ko a wajen walima kasa sakewa ta yi. Dan ma yaya Tunene na ta mata masifa har da langwabewar da take yi ne. Yaya Gajeje na jin su dai bata tanka ba, don ita ta san me ta hango tare da Tunena. Tana dai ƙoƙarin dannewa ne har su koma lafiya gida. Bayan an kwashi masu rakiya amarya a motoci, aka fito da amaryar da ke ta riska kuka, wanda Hajiya Iya za ta yi mata rakiya har ɗakin mijinta. Aiko Zinira na naɗa a jikinta tana kuka, ranta falfar gabar wanda za ta tara a matsayin mijin nata. Har suka iso kyakkyawan gidan na AK da ya ji komai na kayan more rayuwa. Duk da ya ce kar iyayenta su yi komai, sai da suka nuna tasu bajintas gwargwadon ƙarfinsu. Dan kuɗin baba da na Abba aka dunkule waje ɗaya aka yi mata kaya 'yan ubansu da kuma gara. Hajiya Iya kuwa dama ita ce ta yi komai na kicin ɗinta. Ɓangarenta daban, na Fara daban, duk da dai babban falon farkon shigowa ya haɗa ɓangarorin gidan uku. Dole ta cikinsa za ka doshi kowane ɓangare har na mai gidan. Amma kuma kowace a sashinta tana da faluka guda biyu da kuma bedrooms har guda uku sai kicin. Tun kafin fitowar mota sai da Hajiya Iya ta saka Zinnira da ke lulluɓe da kanta ta sa ta ta yi addu'a. Haka ma da za su shiga babban falon na ɓangaren nata. A lokacin da 'yan kawo amarya ke shigowa, su Mamma suna sashin Fara cikin tashin hankalin sumar da ta yi. Don tunda aka taso wajen walima, sunan gidan suka nufo kai tsaye. Tarbar su ta da murnar ta don bata san me ke faruwa ba, kuma ko daɗewa da yin waya da yake bata yi ba. Sai dai halin da ta ga Anti Zakiya da Mamma a ciki ya ɗaga mata hankali, ta shiga tambayar su lafiya. Duk yadda mama ta so ka bar Anti Zakiya da ido akan kar ta sanar mata, sai da Anti Zakiya da hankalinta ke tashe da zancen Uncle Ahmad na dashen ciki ta subutar baki wajen sanar ma Fara zancen auren AK. Ko rufe baki ba ta yi ba, Fara ta yanke jiki ta faɗa a sume. Allah ya so su hakan yayi daidai da shigowar AK gidan a gajiye. Hankalinsa ne ya tashi matuƙa, shi ma babu shiri ya tsaye da Mahmud da ya kashi gida. To fa shine tun lokacin suka rufa kanta, da ƙyar suka samu ta farfaɗo. Dr. Mahmud da ya sa aka kawo masa kayan aiki daga asibiti, ya mata allurar bacci mai nauyi da har yanzu take kan yi bata farka ba. Mamma sai masifa take akan wallahi idan Fara ta rasa ranta sai ta yi ma Kabir abin da ba zai taɓa mantawa da ita a duniya ba. Tana yi tana shara hawa ya kama Anti Zakiya kuka take sosai dan tana tsananin ƙaunar autar tasu. Fara da tausayinta ke damunsu saboda mahaifiyarsu. Tana haihuwarta ta rasa ranta, ko ganin Fara ɗin ma bata yi ba. Ko da suka ji an kawo amarya, mama ce kawai ta ƙarfin halin fita ta bar su kar a ce babu kowa a cikin su. Tunda an san suna gidan. Bata nuna ma Hajiya Iya komai na halin da ake ciki ba, ta rungume Zinnira tana mata barka da zuwa. Ita dai Zinnira ba sanin wace ce ta ba tunda kanta a rufe yake. Tana dai shara hawaye musamman da ta ji mutane na ta sallama suna ficewa. Dan an ce ba zama za a yi ba, duk mai son ganin ɗakin amarya ya zo gobe idan Allah ya kai mu ya gani sosai. Wannan yasa Zinnira ba ta san sanda Hajiya Iya ta silale ta gudu ba, ita da siyaye Gajeje. Kafin ma ta farga sai jin hayaniyar ta su ta ɗauke ɗab, sai daga waje can haraba take jiyo su. Zamewa ce a gadon ta kwanta tare da sake fashewa da wani irin sabon kuka mai ban tausayi da kuma cin rai. Kamar jira in kawo amarya na ficewa, Fara ta farka, sai dai a yanayin da ta farka ɗin yi matuƙar tada hankalin su Mamma. Yake da ya tuna cewar tana tare da ciki ya ce ma da ta mamu su je asibiti kawai, kar a rasa abin da ke cikinta. Mamma ce ta yi azamar son dakatar da mama, ta tsaida ta ita ma ta hanyar faɗin magana Abdul na kan hanya, hakan shine yafi dacewa, kar a zo a yi da na sani daga baya. Cikin tashin hankali Anti Zakiya ta ce Mama, ku bar ta fa, komai zai daidaita. Ina ga ya ƙara mata allurar bacci sai mu wuce can gidan da ita. Dan abban Amira ya kira ni cewar wanda zai kawo mana key ɗin ya iso, yana can yana jiran mu. A da bi shawarar Zakiya ɗin nan. Na tabbatar shock ne, za ta dawo daidai idan ta ɗan yi nisa a baccin nata. Yake da ke binsu da kallon mamaki ya dafe kansa da ke neman fara yi masa ciwo. Dan shi kan da abubuwa na neman masa yawa gaskiya. Mama da wani tunani ya zo mata a zuciya ta ce, "To ba damuwa, kai mata allura kawai sai mu wuce." Kallon yake da Tamamu da ya, "Amma ranka ya daɗe, kar fa allurar ta mata illa. Ni ban san ma tana tare da ciki ba, da ban yi mata ita ba. Sabida tana da ƙarfi. Na yi mamakin ma da ta farka a yanzu don allurar mai ƙarfi ce." Karan farko yake ya saki ɗan murmushi dan shi kam da ya zuciyarsa ta fara raya mishi wani abu game da yanayin mamma da kuma Anti Zakiya. Ya ɗan lumshe idanuwansa ya buɗe ya gyara tsayuwarsa. Cikin rashin sakewarsa ya ce, "Ka ga yi mata ɗin kamar yadda suka ce. Dan a gani na zamanta a farken ya fi allurar zama matsala ga lafiyar tata." Kai kawai da Tamamud ya gyaɗa masa, dan shi kan da bai gama wani alamun ciki a jikin Fara ɗin ba. Yana ƙoƙarin haɗa allurar ya ce, "Amma cikin nata ya kai wata nawa ne?" Shiru mamma da Anti Zakiya suka yi, sai mama ce ta ce, "Zai kai dai kamar 5 ko?" 5 fa, da Tamamud ya ambata mamaki ƙarara a fuskarsa. Dan duban Fara ɗin da ke riƙe jikin mamma tana kuka da wani ɗan fusge-fusge ya ɗauke kansa ba tare da ya ce komai bai mata allura kawai ransa falwas wasi. Yana gama mata allura ko minti na 5 ba a yi ba. Bacci ya ɗauke ta. Kallon yake mama ta yi ta ce, "Taimaka ka kai mana ita mota. Ka ji Abdulmutallab, ko kuma ku mu je. Shi ma ya samu ya huta ko?" Babu shiri mamma ta ce, "Adda ai shine zai kai mu. Ta yaya matarsa tana cikin wannan halin zai ga wani hutu?" Murmushi mama ta yi na takaici, muryar ta ɗan hasala ta ce, "Duk mu da muke tare da ita bai wadatar ba sai shi ya kasance a tare da mu a wajen. Ai ya kamata a tausaya masa ya huta, ga kuma yarinya an kawo. Zai bar ta ita kaɗai ne ko me?" A take mamma ta sake tamke fuska matuƙa ta kalli yake da ya tamkar baya ma jin su. Yana latsa waya sai kuma ta maida kan mama. Addatu, in haka ne mu yi kwanciyar mu a nan ɗin kawai, ba sai yayi wahalar kai mu can ɗin ba. Ba zai yiwu ba tunda dai ga gida can da za mu zauna mu kaɗai babu takura. Kuma mu ma ba a takura mu ba. Can za mu je. Abdulmutallab, ɗauke ta. Yanda mama ta maganar babu wasa a ciki ya saka shi zura wayarsa aljihu ya tako a hankali inda mamma ke rungume da Fara. Ɗaukar ta ya cak ya fita da ita. Duk da nauyin da ta yi mishi saboda yanda jikinta ya saki sosai. Duk yanda mamma ke ta kumbure-kumbure, mama bata bi ta kanta ba, ta sa su gaba suka fice su ma. Na ita Anti Zakiya ma ta ga su bar nan ɗin su je inda take son a mayar da abin da yake bakinta. Anti Zakiya ce ta ja suna ficewa daga gidan AK ya ɗan lumshe idanuwansa da murza goshinsa yana fuzzar da huci. Sai kuma ya murmushi da girgiza kansa saboda hararar da mamma ke ta faman antaya mishi da gargaɗi a idanuwanta. Juyawa ya zuwa cikin gidan dan shi ma wani zazzaɓi zazzaɓi ne ke neman rufe shi. Ɓangaren Fara ya koma ya kashe komai ya maida ƙofar ya rufe. Ko da ya fito sashinsa ya nufa dan ya fi buƙatar watsa ruwa a yanzu. A ɓangaren Zinira kuwa kuka ta ci sosai dan sai da mama ta leƙo ta yi mata sallama akan su ma za su wuce, ta kuma ɗan lallashe ta da ‘'yar nasiha sannan ta sassauta. Fitsarin da take ji ne saka ta tashi dole ta shiga ban ɗakin ta yau tana fitowa ta sake koma saman gadon ta kwanta dan zazzaɓi take ji yana neman rufe ta ga ciwon kai. Ba tare da ta samu ta cire komai ba ta kwanta haka da jan bargo ta lulluɓe har kanta saboda sanyin da take ji yana ratsa ta. Ga kuma AC a ɗakin da ke aiki ta kasa kashewa. Bata fi mintuna 10 da kwanciya ba bacci ya kwashe ta sama-sama. A nan firgice ta farka saboda ƙarar buɗe ƙofar da ta ji. Ta kankame jikinta waje guda jin tabbas mutum ne ya shigo. Sai dai ta kasa ko motsi saboda yadda zuciyarta ke wani harbawa da sauri da sauri na tsananin tsoron wanda za ta ci karo da shi a matsayin mijin nata. Yake da tun shigowarsa ɗakin idanuwansa suka fara sauka a kanta. Ya ci gaba da takowa cikin ɗakin a hankali. Sansayyen ƙamshin turaren wutar da ɗakin yake da ƙamshin sababbin furnitures da na fenti yana rige-rigen shigan masa hanci. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana ƙarasa gaban gadon. Hannayensa ya tura duka biyun cikin aljihun wandonsa.
Blue ɗin jeans ne. Har lokacin idanuwansa yana kan Zinira da ke kudindina cikin bargo. Zuciyarta na neman faso ƙirjinta. Assalamu alaiki, sassanyen muryarsa ta da ke cikin kunnuwanta. Sosai ƙirjin Zinira ya buga fiye da farko. Dan idan har babu kuskure ai muryar yayansu ta ji kam. Kai ina da wasa ne, ta ayyana a zuciyarta da ke raunane. Na san ba bacci kike ba. Ta fara ta ƙara tsinkayen muryar tasa a karo na biyu. A yanzu kam kasa jurewa ta dole ta ja bargon a hankali daga saman fuskarta. A hankali ta buɗe idanuwanta, zuciyarta na gudu-gudu. Daidai da jinin jikinta duk ya tsinke. A wani irin firgice ta yaye bargon babu shiri tana miƙewa zaune, jikinta yana rawa. Ta ce, "Yayan mu," ta faɗa da wani irin kiɗimammiyar murya da ke nuna tsantsar tashin hankali a fili. Sosai yanda ta yi ɗin sai ya bashi dariya, amma sai ya daure ko ɗigon fara'a babu a fuskarsa. Sai dai idanuwansa kafa suke a kanta, ko ƙiftawa baya yi. Yana ƙarewa kwalliyar ta ta kallo. Ɗan zaburar da ta saka lafayar warwarewa daga saman kanta zuwa jikinta, sai baƙar rigar jikinta mai dogon hannu da ta lafi. Ta bayyana ainihin surarta da gyaran da fatar da ta samu wajen Hajiya Falmata. Janye idanuwansa da ke binta da kallo yana maida a kan fuskarta. Ganin yadda take ɗan ja baya da rawar jiki, labbarta na rawa alamar sanyin magana, ya saka shi limshe idanuwa ya sake buɗewa a kanta. Yana zara hannayensa daga aljihun wandon baccinsa. Cikin nuna rashin damuwa da yanayin nata, ya kai zaune bakin gadon yana fuskantar ta. Hannunsa da ya kai akan goshinsa ya ɗan shiga murza, sai kuma ya ɗago ya dube ta da burkitattun idanuwansa da ke rikita ta. Ba tare da ya ce uffan ba ya mika mata hannuwansa ɗaya alamar ta zo. Kanta ta shiga juya tana ƙara na nema fuskar gadon, hawaye na gudu a saman fuskarta kamar an buɗe famfo. "Yayan mu, don Allah ka ce ba kai ba ne," ta faɗa cikin tsananin rauni da kuma rawan murya.
A karon farko ya ɗan limshe idanuwansa da sakin guntun murmushi da ita ko alamar shi bata gani ba, ya ɗan ƙara ware idonsa a kanta da kayan hannu ya shafi sajensa wanda ya kwanta lif, duk da ba gyara shi ba, don ko da ya wanka ma turare kawai ya sa da kayan bacci ya fito domin duba ta. Cikin muryarsa ta rashin sakewa ce, "Ba ni ba ne mi." Cikin subucewar baki Zinira ta ce, "Miji, mijin da aka kawo ni gidansa matsayin matarsa." Ta kasa ƙarasa saboda yanda ya bala'in kafe ta da idanuwansa masu cikar gashi da kwarjini. "Ban cancanta ba ne," ya faɗa yana ci gaba da tsatsare ta da idanuwan shi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.